Assalamu alaikum ɗalibi, ɗaliba, ko kuma ce ɗalibai, ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Barka da zuwa malamingida.com. A wannan yar gajeruwan darasin zan nuna muka yadda za ka yi amfani da abubuwa kaɗan da za ka bunƙasa saurin ayyuka da kuma sauwaƙe wa kanka a wasu abubuwan da ya kamata. Idan muka dubi abin da muke iya gani a fuskar na'ura, za mu ga cewa ga rubutu nan kai tsaye. To, bayan ka kammala rubutu, sai aka ce maka ana son wa'annan rubutun kaf su zama wato capital letter, ya za ka yi? Ko kuma ana son kowace mafari ta zama wato capital letter, ya za ka yi? To, kaga maimakon ka sake koma baya ka fara, zan nuna maka wani hanya mafi sauƙi wanda akwai ta a Corel Draw. Sannan bugu da ƙari, in kana aiki da ƙunshin na'urar nan da ake kiranta Microsoft Word, shi ma zan bayyana maka. Saboda haka a kasance tare da mu.
Malamingida.com, makarantar matasan Arewa.
Barka da dawowa. To, idan dai har yau ne kake zuwa wannan shafin namu, za ka iya danna subscribe domin ka samu koyarwa masu inganci makamancin haka da za mu na kawowa a lokaci kan lokaci. Saboda haka, cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda muke iya ganin wannan, za mu iya zuwa sashen harufa, wato kamar a yadda muke iya gani, sai mu zo mu zaɓi wato rubutun namu, sai mu ce Control A, wato domin mu zaɓi duka wayannan rubutun. To, bayan mun ga ta lulluɓu da wani wato labule mai kamar ruwan bula, sai ka danna a tarin madannan nan akwai wata button da ake kiranta Shift. Idan ka danna Shift, kar ka ɗage yatsanka a kai, sai ka danna F3. F3 tana sama kamar yadda kake iya gani a nan. Ga Shift, sannan kuma ga F3. Saboda haka idan na danna Shift, na danna F3, nan take wata kwali za ta iya fito mana kamar yadda muke iya gani a nan. To, yanzu abin da take tambaya shine sentence case kake so ko kuma lower case? Wato lower case, in da rubutun duk suna nan manya-manya ne, kake so ka da komai ya zama karama haru ƙananan harufa, to su ne ita na'urar za ta ɗebi dukkansu ta mai da su haka. Idan kuwa ka ce upper case, wato dukkansu za su zama capital letter. Sannan kuma in ka ce title case, wato kowace kalma guda harufan farko ita za ta zama capital, sannan kuma ɗayan za ta zama ƙarama. Saboda haka bari mu kwatanta mu gani. Idan muka ce upper case, sai muka ce OK, to za mu tarar da cewa dukkansu sun zama wato manya-manyan harufa. Idan ka sake koma Shift F3, wannan kwalin ra'ayin za ta sake dawowa, sai ka ce title case, sai ka ce OK. To, a nan kowace kalma ta farko za ta zama babba, sannan kuma sauran za su zama ƙanƙananan harufofi kamar yadda muke iya gani a fuskar na'urar yanzu haka. Saboda haka za ka iya amfani da shi kamar yadda na faɗa ko a Corel Draw ko a Microsoft Word. Bari mu garzaya Microsoft Word mu ga abin da za mu iya tarwa. Kamar yadda muke iya gani a Microsoft Word, bugu da ƙari za mu iya cewa Control A domin mu zaɓi duka. To, shi bare kawo maka kwalin ra'ayi ba. Da zaran ka danna Shift F3 zai canza, Shift F3 zai canza, wato ya riƙa canza wato bisa ga wato yanayin abin da aka ce mata ta yi. To, kaga ire-iren wa'annan abubuwan ka iya kawo maka sauƙin aiki, musamman ma ba wuya kayi an baka kwangilan wallafa takardu wanda feji-feji sun kai sama da 50. Yaushe za ka fara koma kana gyara ɗaya bayan ɗaya? Ita na'urar za ta iya maka aikin da za ka yi a wajen awa 6 a cikin saƙon guda. Saboda haka ina fatan yar gajeruwan koyarwar nan ta aiwatar kuma ka karu da wannan. Saboda haka, kamar nake faɗa cikin kullum cewa idan akwai wani abin da kake so mu yi magana a kai ko kuma mu yi koyarwa a kai, sai ka rubuta ko kuma ku rubuta mana a comment section ɗinmu domin mu aiwatar da haka. Saboda haka, a madadin kowa da kowa da ke malamingida.com, nake cewa sai mun sake haɗuwa a wata sabuwar darasin. Na gode.
Malamingida.com, makarantar matasan Arewa.